Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. إن قلت قد تقررت عصمته صلى الله عليه وسلم في أحواله، في جميع أحواله،
Ce wannan fas.
لا يسوه منه فيها خلف ولا اضطراب في أمد ولا سهو ولا صحة ولا مرض ولا جد ولا مزح ولا رضا ولا غضب.
Wannan yau yana magana ne akan hadisul wasiya. Sai ce fa in qulta, in kace qad taqarrara ismatuhu sallallahu alaihi wa sallama fi aqwalihi, isma ta annabi alsama, kariyar da ya samu daga Allah ta tabbata a cikin dukkan maganganunsa, fi jami'i ahwalihi, a cikin duk halayensa, wa annahu la yasihu minhu fiha khulfun, saɓani a cikin ta bai inganta ba, wala dirabun, ko kuma kai komo a samu raurawa, fi amdin, cikin abin da ya ce yana sane, wala sahawin, ko a cikin rafkanuwa, wala sihatin, ko lokacin cikakkiyar lafiya, wala maradin, ko lokacin rashin lafiya, wala jaddin, ko lokacin da aka yi abu da gaske, wala mazihin, ko wanda aka yi shi da kakaci, wala ridan, ko lokacin da ake cikin yadda da kwanciyar hankali, wala gadabin, ko lokacin da ake cikin fushi. Ismarsa ta tabbata akan wannan.
ولكن ما معنى الحديث في وصيته صلى الله عليه وسلم الذي حدثنا به القاضي شهيد أبو علي رحمه الله؟
Kawai ce to walakin, sai dai ma ma'anar hadisi fi wasiyyatihi sallallahu alaihi wasallam, bai ma'anar hadisi a cikin wasiyarsa bai tsira da amincin Allah, allazi haddasana bihi alqadi shahidi Abu Ali rahimahullah, wanda alqadi ash-shahidi Abu Ali ya zantar da mu.
قال حدثنا القاضي أبو علي.
Ya ce haddasana alqadi Abul Walidi, alqadi Abul Walidi ya zantar da mu.
حدثنا أبو ذر.
Abu Zar ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد.
Wa Abul Haisami, Abu Ishaq. Abu Muhammad ya zantar da mu da Abul Haisami da Abu Ishaq.
وأبو إسحاق.
Da Abu Ishaq.
قالوا حدثنا محمد بن يوسف.
Suka ce Muhammad dan Yusuf ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Kuma Muhammad dan Isma'ila ya zantar da mu.
حدثنا علي بن عبد الله.
Hadisi Ali dan Abdullahi ya zantar da mu.
حدثنا عبد الرزاق.
An Hammamin.
همام.
Shi kuma Abdurrazzaq daga Hammam ya zantar da mu.
أخبرنا معمر.
Da kuma Ma'amar, shi kuma daga Zuhuri.
عن عبيد الله بن عبد الله.
Sai an karɓo daga Abdullahi dan Ubaidullahi dan Abdullahi.
عن ابن عباس.
Kuma an karɓo daga Abdullahi dan Abbas.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Ya ce yayin da manzo Allah sai dira, wato ya zama ya ga gargara, shine dira. Fi'ili ne da yake sun ce yana iya karɓar ta'addi, yana iya karɓar luzum. Dira Rasulullahi sallallahu alaihi lokacin da annabi alaihi gargara ta rashin lafiya, kuma lokacin da duk alamu Na rasuwa ya riga ya zo, shine ihtidar.
قال النبي
Wa fil baiti rijalun, a gidan kuma akwai mazaje da yawa, an cika, an cika, an ci ranar Alhamis ce, ya rage sauran 'yan kwanaki kaɗan abin ya zama haka.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: علموا أكتب لكم كتابا تدلوا بعدي
An tadil ba'dahu. Yawa, sai ya ce halin, ya yi amfani da lahajar Banu Tamim, ba ta Ƙuraishi ba. In ta Ƙuraishi ce halumma zai ce, walƙa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Shi Ƙur'ani sai amfani da lahajar Ƙuraishu, anan kuma Annabi alaihi sai amfani da lahajar Banu Tamim, shine halummu, ku kawo ko ku zo. Aktubu lakum kitaban, na rubuta muku wata takarda, lan tadillu ba'dahu, wannan takaddar ba za ku bata ba bayanta.
قال بعضهم
To da yake mutane ne da yawa, sai shashensu suka ce
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد
gurwaje, suka ce manzo Allah mai tsira da macin Allah tsananin rashin lafiya ta rinjaye shi. Alhadisa zuwa ƙarshen hadisin.
وفي رواية
A wata rawaye kuma
أتوني أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعدي أبدا.
Yawa, a wata rawaye kuma ce atuni, atuni, ku zo mun, aktu lakum kitaban, zan rubuta muku wani littafi ko takarda, lan tadillu ba'di abadan, a bayana ba za ku bata har abada.
فتنازعوا.
Sai suka samu saɓani, mazajen da suke taron sai suka samu saɓani. Faƙalu, sai suka ce malahu a hajara, ya ce me ya same shi ne ya hajar ya faɗi magana. To duk rikicin a nan yake ai, a hajara. Annabi sun baya siriri, akwai hajara akwai a hajara, amma da hajara da hajara ko kasa alif din wannan hamzar ba ta canja shi. Dukkanin san ya zo babu hamza ko zo da hamza, dukkan su lazimi ne, baya ta'addi ilal mafa'uli. Ta ce me ya same shi ne a hajara? Suka yi tambaya, shin siriri yayi, ya faɗi magana irin ta surutai na mara lafiya? Istafhimuhu, ku nemi fahimta daga gurinsa, a tambaye shi me ake nufi.
فقال
Sai ya ce to ku rabu da ni.
دعوني أنا فيه خير.
Innal lazi ana fihi khairun, abinda nake cikin sa shine alheri. Ce ku ƙyale tunda suka soma wannan, ce ku banni. Annal lazi ana fihi khairun, abinda yake ciki shine in baku da littafin Allah kuma in ja baki na da shiru, shi yafi.
وفي بعض طرقه إن النبي صلى الله عليه وسلم يهجر.
A wani tafarkin na hadisin, annabi mai tsara da macin Allah suka ce ya hajuru, wato yana magana ta mai zazzaɓi.
وفي رواية
A wata rawaya kuma hajara, koyarwa
ويروى
a hujurun, sun wato surutai ne na mai zazzaɓi.
ويروى أهجرا.
An kuma rawaito ta a hujuran, shin siriri ne ko zance mai zazzaɓi ne?
وفيه إن فقال عمر
A cikinsa sai na Umar ya ce
إن النبي صلى الله عليه وسلم قد اشتد
da bihil waja'u, manzala mai tsira da macin Allah haƙiƙa rashin lafiya ta yi masa tsanani.
عندنا كتاب الله
Hasbuna, sai gurin wa littafin Allah Qur'ani ya ishe mu. Shekar a kawo wannan takaddar da ya ce a ka rubutu, Qur'ani ya ishe mu.
وكسر اللغط.
Sai surutai suka yi yawa, wa'annan su ce a kawo, wa'annan ce kar a kawo. Faƙala qumu anni, sai na ce ku tashi da guri na, ku tashi ku tafi.
فقال وفي رواية واختلف أهل البيت.
Fa samu a wata rawa ya ce ahlul baiti, mutanen gidan, wato da irin su sina Abdullah ibn Abbas tana da makamantansu da kuma sauran irin sina Umar da sauran suka shigo, su ake nufi ahlul baiti anan.
Waqtasamu, suka yi ta jayayya. A cikinsu akwai wanda yake cewa qarribu, ku kusanto, ya kutubu lakum rasulullahi sallallahu alaihi kitaban, manzala mai tsira da mace Allah ya rubuta muku takaddar.
Wa minkum man lam yaqulu
Man yaqulu ma qala Umaru, wayansu kuma suna faɗar abu ne suna Umar ya faɗa. To shine rabuwar da aka yi.
Qala a'immatuna fi hadha al-hadisi.
Malamanmu suka faɗa a cikin wannan hadisi.
Inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghayru ma'sumun
min al-amradi. Annabi alaihi ba ma'asumi ba ne a wajen rashin lafiya. Yanda duk mutane suke rashin lafiya shi ma ya ne yasu ba a hana shi ba, ba a kuma kare shi daga ita ba, sai dai wacce take wulakantarwa ta taba jiki ta illata shi, irin su kuturta, irin wa'annan, to su ba za su taba shi ba. Amma rashin lafiya, zazzaɓi, ciwon kai da isin su kamar ciwon haƙarƙari da makamantansu, to wannan yana iya yi.
Wa ma yakunu min awrarin
Da bujire-bujiren rashin lafiya, shi duk wannan ba masu ne ya samun sa min shiddati waje, wato daga tsananin rashin lafiya da gashi da kuma asuma dan lokaci kankani a wato a fita daga cikin ci kuma a dawo, to ana samu yana haka.
Wa nahwihi mimma yarau ala jismi.
Da makamancinsa daga cikin abin da yake afkuwa a jikin Annabi alaihi salam.
Ma'sumun.
An yakuna minhu alqawlu.
Yakuna minhu min alqawli.
Asna azalika ma ya da'ana fi mu'jizatihi. Amma ma'asumi ne an yana cikin wannan din ya ce ya faɗi wata kalma a cikin wannan wanda zai soki ko ya ka lahani a cikin mu'jizarsa.
Wa yu'addi ila fasadi fi shari'ati.
Ya kuma kawo wato fasadi, ɓanna a cikin shari'arsa, min hazayani, daga sirrin magana, iktilalin fi kalami, ko kuma a samu sararraka, wato da gibi a cikin magana, a samu wato kafa, an faɗi wannan kafa ta shiga nan, wata ta shiga nan, shine iktilal.
Wa ala hadha la yasuhu zahiru riwayati
Marrawa fil hadisi hajara. Akan wannan ne to ruwayar wanda ya rawaito a cikin hadisin cewa hajara, wato zahirinta bai inganta ba.
Iz ma'anahu
Haza haza, don ma'anarsa haza wato yi siriri, ya suruta irin na mai zazzaɓi.
Yuqalu hajara.
Hujiran, haka ake faɗa a larabci, iza haza, In yi siriri.
idza haza. Wa hajura hujran.
Wa a hajara hujiran iza a fahasha, shi kuma ana ce a hajara hujiran in aka faɗi wannan shine iza a fahasha, in ya faɗi kalma mummuna mara kyau, kabiha.
Wa hajara ta'addiyatun.
Hajara ba ce wai ta hajara ɗin nan ta'adiyatu hajara, ta'addi na hau ne wannan, amma dai hakikanin ahalul lugha sun ce ba su da bambanci da mai hamzar da mai ra hamzar, dai ma'anarsa da tasawaya fil ma'ana wa fi luzumi wa fi adami ta'addi.
Innamal asahu wal aula.
Mafi inganci ko mafi cancanta a hajara ala ɗariƙil inkari, a bisa tafarkin inkari.
Ala man qala la yaktub.
Ya afkasa akan wanda ya ce la yaktubu, kai ya rubuta.
Wa hakaza riwayatuna
Fihi fi sahih al-Bukhari, ya ce haka ne ruwayar mu ta zo a cikinsa kuma a cikin sahih al-Bukhari.
Min riwayati jami'ir ruwatu.
Fi hadisi Zuhuri al-mutaqaddim, cikin ruwayar dukkanin wanda suka rawaito a hadisin Zuhuri al-mutaqaddim wanda ya gabata.
Wa fi
A ai cewa yayi ala dariqil inkari alaman qala la yaktubu, da ya ce la yaktubu, to waɗanda suka ce a rubuta su suka yi wannan tambayar, shin kana tsammanin sirri yayi? Ba suna nufin yayi ba, tambaya suka yi wancan da kace kar a rubuta, kana tsammanin sirri yayi? Shine ya ce wannan ita ce sai ruwayarsa shi abin alkali, kuma ita ta zo a cikin Sahih Bukhari, kuma duk wanda suka rawaito hadisin Zuhuri akan haka suke.
Wa fi hadisi Muhammad bin Salami.
Sallamin.
Sallami.
Ya hadisi Muhammad dan Sallam.
An ibn
Uyaynata, wani karɓo daga ɗan Uyaynata.
Wa kaza
da hul asiliyu bi khaddihi, haka nan al-asili ya yi masa wasali bi khaddihi da rubutunsa fi kitabi a cikin littafinsa da wannan samin hazihi duruki daga wayannan tafarkun.
Wa kaza rawainahu min an Muslimin.
Fi hadisi Sufyan.
Sufyan.
Haka nan muka rawaito shi daga hadisin Muslim, wato daga Muslim daga cikin hadisin Sufyan
wa an gairi
da kuma waninsa.
Wa qad tuhmalu alayhi riwayatu man rawahu hajara.
Kuma
hasf al-alf istifhami.
Wa taqdiru hajara, ana ɗaukan sa a riwayatu man rawahu hajara ala hazfi alif al-istifham, abu sa shafi alif al-istifham wa taqdiru a hajara, wato shafiya aka yi, akwai harafin amma ba a faɗe shi ba, sai dai alƙali a nan ya ce alifu, sun ce ana iya faɗar haka, amma ƙa'ida hamzatul istifhami ce, amma an ce ya juzu arabiyatan a ce alifu ɗin tawassu'an.
Aw an yuhmala qawlul qa'ili hajara aw ahjara shatan min qa'ili zalika.
Ko kuma a ɗauki cewa qaulul qa'ili hajara aw ahjara da hashatan min qa'ili zalika, rudewa ce ga wanda ya faɗa haka, ya kiɗime yayin da ya ga yanayin Annabi alaihi da irin yanda yake jin jiki, tunda shi rashin lafiyarsa ninka ta aiki, in zai zazzaɓi sai an ninka shi, in zai ciwon kai sai an ninka shi, kuma lokacin sai ya sa kyalle ya ɗaure ka alaihi so da tsanani, ce ya haka, sai ce ni ana ninka mun ne, ce to lada ne yake karuwa, to da haka nasa abin da suke iya ɗauka mutane haka ba su iya ɗauka ba. To da suka zo suka ga wannan, shi mai magana sai ya ruɗe, sai dinga faɗar wa'annan maganganun na wanda ya fita daga hayyacinsa ne, shi daga cikin wanda suka halarci gurin ya ce a duwayar ana iya ɗaukanta da haka.
Wa hayrata li azimin ma shahada.
Da haira shine ruɗewa, wa shiddatu wajhihi, da kuma ruɗewa saboda abin da ya gani na halin Annabi alaihi salam da kuma tsananin rashin lafiyarsa.
Wal maqam allazi iktulifa fihi alayhi wal amru allazi hamma bil kitabi.
Da muqamin da aka yi saɓani a cikinsa da kuma al'amarin da aka yi nufin za a yi rubutu a cikinsa.
Hatta lam yaqdir hadha al-qa'il.
Lafiyar da kuma abin da ake so a yi na rubutu da abin da ake so a yi rubutun a kansa, shi mai maganar bai san lokacin da ya sibil da baka saboda rudewa ba da ganin rashin lafiyar Annabi alaihi salam da kuma ganin abin da ake so za a rubuta, bai san lokacin ya faɗi wannan ba. Ya jiran hajira mujira shiddatul waji'i, sai aka zartar da wannan kalmar hajara wato a magangara ko kuma hanya ta tsananin rashin lafiya.
La annahu
alaihi alhujuru, ba shi yana nufin ya kudure a ransa cewa ya halitta a samu Annabi alaihi yayi sirrin magana ba, ba yana nufin haka ba.
Kama ahmalahumul ishaqu
ala hirasatihi, kamar yadda tausayi ya sa su suka dinga tsaron Annabi alaihi salamu.
Wallahu yaqulu wallahu ya'simuka minan nas.
Tare da sun san Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Wai Laraba sun ce tsananin sau na abu shi yake kawo mummunan zato saboda shi. Duk wanda kaga 'yan makusantansa ba sa tunanin wani abu zai same shi suna ɗaukan mataki, to ba ƙauna ba ce. Amma da duk ake ƙauna to ana tunanin a kowane lokaci wani abu na illa zai same shi, zai tadda su ne a tsare. Sun san an ba shi kariyar amma ba sa kura ba. Koyaushe suna jin a ransu wani zai iya saɗaɗowa, to kowa ya zo zai tadda su a tsaye. Ƙauna ce take jawo haka. Amma ga an yi watsi da abu ina a wata irin wannan, akwai bawan Allah Malam Muhammadu sunansa, Muna yin karatu, yakan zo guri na duk la'asar, sai ke gaya mun, ke cewa shekara kamar 80 da ta wuce, su a garinsu idan watan azumi ya zo ba su da malami, sai a je wani gari a ɗauko malami, shi zai zo garin ya musu asham kuma sannan ya yi tafsiri, sannan a mai da shi. Amma idan zai taho asham ɗin, sai an ɗauko zaratan samari lafiyayyu ingarmu, kowanne da sanda da makami isasshe, za su tafi garin, a je gurin malamin a sako shi a tsakiya, su kashi wannan garin, ya yi asham, ya yi tafsiri, sannan su raka shi. Idan sun raka shi suka je ƙofar gida, ba za su tafi ba sai sun sa malamin ya je ya bincika duk bayan rumbunansa da ƙarƙashin rumbunansa da dukkanin ɗakunansa da ban ɗaki da duk wani saƙo a gidan, sai ya gaya musu bai ga wani abu ba. Suna tsaye duk da makamai a tsaye hannunsu. Idan ya gaya musu bai ga komai ba, to sannan su ce su rufe. Ba za su bar shi wai su ya rufe ba, sai sun ji sa sakatarsa kaf, sun danna, sun ji ta rufe, sannan suke tafiya. To tsananin ƙauna ita ce take kawo haka. Amma abin da baka san shi da kima ba ruwanka da shi, sai kai sawa sare da zuwa halaka shi. To sabon annabi alaihi shi yasa suka dinga tsaro tun duk da Allah ya faɗi haka, sun yadda, amma su tsananin ƙauna ta sa ba sa barin sa, kullun a tsare yake alayhi salam.
Wa amma ala riwayat ahjura juran.
Amma a ruwaya a hujran.
Wa hiya riwayat Abi Ishaq al-Mustamli.
Mustamali, ita ce ruwaya Abu Ishaq al-Mustamali fi sahih, a cikin ingantacce.
Fi hadisi Ibn Jubair ibn Abbas.
Ibn Abbas, a cikin hadisin Ibn Jubair daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Min riwayat Qutaybah.
Daga ruwaya Qutayba.
Faqad yakunu hadha raji'an ila al-mukhtalifina
indahu. Yace daidai haka wannan yana koma raji'an ila al-mukhtalifina indahu, kan wa'anda suka saba dai a gurin sa din ne. Wannan yana ga dan uwansa magana, wa qada batallahum min ba'dihim, da kuma zantarwarsu ga shashin su, wannan ya fada wannan, wannan ya fada wannan.
Ay ji'tum bi ikhtilafikum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bayna yadayhi hujran wa munkaran.
Kun zo da sabaninku a gaban wato akan annabi alaihi salam, bayna yadayhi, kun a gabansa kuka yi wannan hujiran, kuka yi wa'annan maganganu wanda suke marasa kyau, shine wa munkaran min alqawli. A nan gurin hujiran da munkaru ɗaya ne, saboda wannan adafu tafsirin ne. Nawa ka zo da jumla ko kalma lafazi wanda yake bako, to sai ka zo da wanda ya fi fitowa fili ka sa. To da an zo an san wancan nabin ya fassara shi kenan. Yace abinda ruwaya take nufi kenan.
Wal hujru bi dammil ha'i
fil mandigi. Hujr bi dammil ha, in aka yi wa wannan ha babban rufu'a, yana nufin alfoshi fil mandigi, wato alfashi a cikin furci.
وقد اختلف علماء في معنى هذا الحديث.
Malamai sun yi saɓani a cikin ma'anar wannan hadisin.
وكيف اختلفوا بعد أمره صلى الله عليه وسلم أن يأتوه بالكتاب.
Yau wato ita wata matsala ce, ya aka suka yi saɓani bayan umarninsa an yi a tuhu bil kitabi, zo masa da takarda.
فقال بعضهم.
Sashen malamai suka ce awamirun nabi sallallahu alaihi wasallam
أوامر النبي صلى الله عليه وسلم يفهم
ijaban min nadbiha min ibahatiha bi qara'ina. Sai umarnin annabi alaihi ya fahimu ijabuha, ana fahimtar wajabci, min nadabiha, da kuma abin da yake mandubi ko mustahabi, min ibahatiha, da kuma wanda yake mubahi ne a yi a bari, bi qara'ina, qarina lokacin ita ce za ta nuna maka.
فلعله قد ظهر من قرائن قوله صلى الله عليه وسلم لبعضهم ما فهموا أنه لم يكن به
minhu azama. Wato fala Allah qad zahara min qara'ini qawlihi, wataƙila daga cikin ƙarina fagarsa alayhi salatu wassalam ga waɗansu su abin da ya bayyana gare su ma fahimu annahu lam takun minhu azama, Annabi su ba wato azama ba ake cewa lallai so yake sai an yi ba.
Bal amrun raddahu
Ila ikhtiyarihim, abu ne da ya faɗa musu amma ya bar musu a buɗe, ko su zaɓa ko su bari. Ko da aka sai suka zaɓa, wani suka ce kar a yi, bar musu yi ƙofar a buɗe.
Wa ba'duhum lam yafham zalika.
Shashin su ko ba su fahimci haka ba.
Qala istafhimuhu.
Sai suka ce istafhimuhu, a nemi a ƙara tambayar sa a ji.
Falamma
talahu kaffa anhu, yanda suka samu saɓani suka rubi kaffa anhu, sai sa bakin su ya shiru bar magana.
Iz lam yakun azmatan.
Domin bai zama azama bace.
Walima ra'awhu min sawabi
ra'ayi Umar, da kuma ganin da yi na cewa ra'ayin na Umar daidai ne, sai ja bakin su ya shiru alayhi salatu wassalam. To shi anan abin lura ƙarina da yake faɗa ita take nuna abu. Yanzu ƙur'ani in ka duba umarni da ya yi sai ka tare ya kai iri 16. Ya ce aqimus salata wa atu zakata, wannan umarni ne na wajabci. Amma da ya ce i'malu ma shi'tum, ai ba umarni ne a lafazinsa, amma ba ya ku yi abin da kuka dama ba, wannan gatse ne. Idza halaltum sai ce fasdadu, in kuka yi harama da haji kuka tahalluli kuka tube to ku yi farauta. Ba umarni ke barawa ba a yi farauta, ma lafazin na umarni ne, wannan ibaha ce, halacci yake nufi cewa a yi. Katibuhum in alimtum fihim khairan, kaga wannan mustahabanci ne. To irinsa irinsa ya kai 16. To amma a nan ƙarinar da yake faɗa, wanda yake guri ake magana shi zai iya bayani, ba wanda ya gani a rubuce ba. Yanzu ana ga a cikin makalata da malam ya gabatar wani akan adatu tawasil ijtima'i, da kaga an rubuta cewa magana in ana sadarwa tsakaninka da wani tana da wato zango uku. Akwai at-ta'birul lafazi, abinda zaka fito ka furta, kai furci a ji. A cikin abin da yake isar da sako ka sada tsakaninka da mutane shine 7 kawai cikin 100. Nabaratu sauti, irin yadda muryarka za ta bayar, ita ce take ba da 38. In ka ɗauko 7 ka ɗauko 38, nawa zai baka? Zai baka 45. Amma ishara ita kuma da hannu da ido da kafaɗa da kai, su kuma suke ba da 55. Su suke ba da 55. To don haka idan ka zo da baratu sauti, in ka ce da mutum shige, yana da bambanci ta shige, sai wanda ya ji murya zai gane. Kaga shige ana nufin a cikin limana kuma an yadda, amma ka ce shige to a cikin ɓacin rai ne kawai dai tilasta ta sa kuma ana abun nan. To da irin nan ake gane magana, da wane nabarar annabar sai magana, ba wanda zai iya gane ya a rubuce sai su da suke gurin suka ji. Wannan shine ta'abiri, wato nabaratu sauti ita ce take ba da wannan. Ka gani a ce kawo, ko a ce kawo, ko a ce ɗauko, ko a ce ɗauko. To da wannan ake iya gane me ake nufi, azama ce a ciki ko an baka zaɓi. To a nabaratu sauti ake ganewa. Abu ko na nuni na ishara shi ko shine kashi 55 bisa 100. Wani abin ya zo kai haka shi kenan, kai haka da kanka an san ka yadda, makana haka baka yadda ba. Yaro ƙarami ya zo ka wace sai ya haka haka, ka ce ya taho, in ya haka kaga ba iya kiuya kenan ba zai zo ba. In ka ga sai ka mutum haka, kai to an kai masa haka sai ya koma. In aka ɗaure fuska ana gani an san cewa ba a maraba, amma da an zo an ga fuska da fara'a an san ana maraba. To irin wa'annan to shine yasa Irin wannan harkokin to dole sai mutum ya kafa kafa, domin bai san irin nabaratu sautin da Annabi alaihi salam ya yi ba, su kuma sun san nabaratu sautin, su suka ji kuma suka yanke wa'annan abubuwa. Allah ya taimake mu.
ثم هؤلاء قالوا يكون امتناع عمر إما إشفاقا على النبي صلى الله عليه وسلم من تكليفه في تلك الحال
Na alkitabi. Summa haula'i qalu, sannan wannan suka ce wa yakunu imtina'u Umara, hanin sina Umar ya ce kar a ba da takardar hasbuna kitabullahi ɗin nan, ima ishfaqan ala nabi sallama, jin tausayin Annabi alaihi salamu ne, bin takalifi fi tilkal hali, a wannan halin da yake cikin tsananin rashin lafiya a kallafa masa imla'al kitabi, shi zai yi imla'i ya shifta ya dinga cewa ko faɗi kaza kaza, ku rubuta kaza, a rubuta kaza, yana faɗa ana rubuta, yana jin tausayin a kallafa masa a matsa masa sai ya wannan.
An tadkhula alaihi al-musfaqu
Mashaqqatu min zalika, wahala ta same shi a wannan.
Min zalika. Kama qala inna an-nabi sallallahu
alaihi wasallam ishtadda bihi alwaja'u, ishtadda bihi alwaja'u, kamar da sai da ya faɗa da kansa ya ce ishtadda bihi alwaja'u, rashin lafiya ta yi masa tsanani.
Ila khashiyar mara an yaktuba umuran
ya ajizuna anha. Wata faɗa aka ce sina Umar ya ji tsoro an ya katuba umuran, ya rubuta wa'yansu al'amura ya ajizuna anha da za su gaza ɗauka daga ranar ilamul kiyamata shikenan, in aka kasa al'umma ta rushe.
Fayahsuluna
fil haraji bil mukhalafa, sai su fada cikin zunubi ta hanyar sabawa.
Wara'a
A gani shine kama ina la amurkum an tazbahu baqara, da suka ki suka dinga ja sai abu ya shigo musu. Ina jin tsoron abu ya zo ƙarshe, Annabi Ali zai bar duniya, a rubuta wani abu mai nauyi wanda za a zo a rasa yadda za a yi, sai ce a bashi.
Wara'a annal ummati fi tilka al-umuri
Rafaqa fil ummati si'atul ijtihadi wa hukumun nazari wa talabu sawabi. Sai ya ga cewa annal arfaqa, abin da yafi zama rifqo, yafi zama limana da alheri ga wannan al'umma fi tilkal umuri, a cikin wannan al'amuran si'atul ijtihadi, a ba da ƙofa ta yin ijtihadi, wa hukumun nazari, da hukuncin nazari, a kalli abu da zurfi, wa talabu sawabi, da za a bincika a bincika a samo daidai. To sai da haka wani ta hadafa asaba falahu ajrani wa in akhada falahu ajrun wahid. To wannan ya bari a bari a ƙofa. In aka bar abu a aka bar ƙofa a buɗe, to ijtihadi zai tafi, kyakkyawan nazari zai zo, sannan kuma neman daidai da dacewa zai zo.
Fa yakunu al-musibu wal
Kuɗewa ma'ajura, sai ya zama da wanda ya dace da wanda ya kuskure kowa mai samun lada ne. Ya ce suka ce sai na Umar wannan ya gani, shi yasa ya ce a bashi.
وقد علم عمر تقرر الشرع وتأسيس الملة.
Domin sina Umar ya ga taƙarrurar shar'i wata asisal milla, shari'a ta tabbata kuma addinin ya kafu.
وأن الله تعالى قال
Haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. Tun da ya ga aka sai ce kawai a bashi, a bar maganar. Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum.
وقوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بكتاب الله
wa itrati, a faɗarsa mai tsira da mancin Allah, usikum bi kitabillahi wa itrati, inda ya muku wasiya da littafin Allah wa itrati da kuma iyali wato zuri'ata, ya shine itrati.
وقول
Shi ma a cikin huɗu ba yayi ai usikum bi kitabillahi wa itrati.
وقول عمر حسبنا كتاب الله.
To ai kafin a wuce usikum bi kitabillahi wa itrati, littafin Ubangiji da an san haka, amma itratuhu fa me ake nufi? Zuri'ar gidansa. Abinda ake nufi, za mu koyi darasi a tarihin duniya tun daga farkonta har ƙarshe ba a sami itira irin ta Annabi alaihi salam. Itirar abinda ake so mu riƙe, Shine duk wanda ya zama babba ya kafa wata daula ya wani abu, to zuri'a za ta zama maɗaukaka, su ne za ta sharɓar daɗi, za su yi ta abubuwa. Ko a Hausa in ana tatsu ne ɗan sarkin Agadas, me ake cewa? Saboda isarsa ɗan sarki ne, in ya zo zai zance da matar da yake so ya aura, za ka ga in yana so ya mata abu sai ya kaki, sai zinare, sai kamar so 10 so 40, sai ta ɗiba ta tara ta cika a jaka. To kaga ƙa'ida, duk wanda yake maɗaukaki ya samu wata ɗaukaka, to zuri'arsa ita ce take sama, za su tara kuɗi, za su yi wane ne, duk inda ka ba ana hawa da su. To itratuhu alaihi salam, sai ce alama da alriqa ali Muhammadin quta, ka sanya arzikin sai zama kafafan, iya abinci kawai. Sai aka haramta musu cin zakka, aka haramta musu cin sadaka. Idan yaƙi ita so, idan za a yi samu sai ya janye su in mutuwa ta zo sai ce ku shiga. To wannan ike so mai karatu a kai, alayhi salatu wassalam.
حسبنا كتاب الله رد على ما زاد
Eh. Man naza'ahu la ala amrin nabi sallama, da ya ce hazuna kitabullahi, yayi raddi ne akan wanda ya jayayya da shi a cikin wanda suke kace na ce wannan ya ce a rubuta shi, ce a'a, sai ce hazuna kitabullahi, ba annabi iba wa ansa ba, la ala amrin nabi sallallahu alaihi, ba shi ba, akan wanda ya jayayya kawai ya gaya masa. Amin.
وقد قيل إن عمر خشي تررق
Munafiqina wan fi qalbihi maradun.
قلبه مرض لما كتب في ذلك الكتاب في الخلوة.
fil khalwati. Sai ka ce kuma sai na Umar ya ji tsoron taɗarruƙal munafiqina, saɗaɗuwar munafikai, wa man fi qalbihi maradun, da wanda a zuciyarsa akwai rashin lafiya, ya saɗaɗo lima kutiba fi zalikal kitabi, ga abin da aka rubuta a wannan littafi, fil khalwati, ba a cikin jama'a ba, a wani wuri a iya ɗaki aka rubuta, to za a samu munafukai da masu raunin zuciya a an yi taƙawwalu fi zikal aqawil, sai su ƙirƙiri ƙarairayi duk su cuccusa. To sai na Umar ya ji tsoron ai haka, sai ce a bar Qur'ani tunda ya tabbata ga al-yawma akmaltu lakum dinakum ga usikum bi kitabillahi wa itrati, shikenan.
ادعاء
Rafidatul wasiyata, kamar yadda rafida suka yi da'awar akwai wasiya, annabi alaihi salam ya yi wasiya ga Sayyidina Ali, suka ce wannan, to ce irin wannan ake gudu, wa gairi zalika, da wannan.
وقيل إنه كان من النبي صلى الله عليه وسلم لهم على طريق المشورة
Mashawarati wal ikhtiyari. Wata faɗa aka ce daga annabi alaihi salam wannan kalmar da ya faɗa, ya faɗe ta ne a bisa tafarkin shawara da kuma ba su zaɓi.
وهل يتفقون على ذلك أم
Yaktalifuna, shin za su samu haɗuwar kai a wannan ko kuma za su samu saɓani?
فلما اختلفوا
Tarakahu, da suka samu saɓani sai ban magana, sai batta kawai.
وقالت طائفة أخرى
Wata jama'a kuma ta faɗa
إن معنى الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم وآله وسلم
ma'anar wannan hadisin Manzala mai tsara wancan Allah da alayensa kana mujiban
في هذا الكتاب
lima duliba minhu, ya ansa wa wannan da ya ce a kawo littafin, ya ansa ne ga wanda suka neme shi cewa ko a kawo ka rubuta, sai ce ya yadda.
لا أنه
Ibtada bil amri bihi, ba ko da shine ya fara ba da umarni ce ai ba, nema aka yi.
بل اقتداه منه
Ba'adu ashabihi, shashin sabai ne suka nemi wannan.
فأجاب
Ragabata, sai ya amsa burinsu.
وكره ذلك غيره
Ruhum, sai waɗansu kuma suka ƙi haka, ilalillati zakarnaha, saboda dalilan da muka lissafa, ya munafukai za su shiga ciki, sannan wataƙila a zo da abin da zai yi wa mutane nauyi su kasa, wataƙila kuma za a matsanta annaba a yi masa mashakka a wajen rubuta wannan da yin shifta. Ya ce to don haka wani suka ce a'a.
واستدل في مثل هذه القصة بقول العباس
Da Aliyin. An kuma kafa dalili a cikin irin wannan kissar da faɗar Abbas ga sai na Ali radiyallahu anhuma.
انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
In kana al'amru
fina alimnahu. Shi Sinar Abbas ya ce da shi, tashi mu ta gurin Annabi mai tsira da amincin Allah, fa in kana al'amru fina alimnahu, in al'amarin a bayan Annabi alaihi salamu khalifancin namu ne za mu sani.
Wa karahat
Aliyin haza, kuma sai na Ali sai ya ki. Wa qaulihi, da fadarsa, wallahi la af'alu, ni dai in dai ni ne ba zan haka ba. Alhadisa.
Wastudilla bi qawlihi da'uni fa inna allazi ana fihi khair.
Kuma an kafa dalili da fadarsa da ce da uni fa innal ladzi ana fihi khairun.
Ay allazi ana fihi khairun min
irsalil amri wa tarkikum wa kitabillahi, na bar abun a buɗe da kwakku da littafin Allah shine alherin.
Wa an tad'uni mimma talabtum.
Ku rabu da ni da abin da kuka nema.
Wa zikira anna allazi uliba kitabatu
amrul khilafati ba'dahu, aka faɗi cewa abin da aka nema shine rubuta al'amarin khalifanci bayansa, wata ayyinu zalika, da kuma ayyana wannan. Shi ce a ƙyale shi a bar abin a buɗe. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Da farko dai abin yana nuna mana gaskiyar annabtar Annabi alaihi salam. Ba duniya ya zo nema ba, ba kuma ƙoƙari ya tattara girma ya sa zuri'arsa ba. Shine karatu na farko, cewa gaskiya ya taho da ita. Shi yasa za mu ga lokacin da ya buɗe Maka, to sannan Laraba suka amince da shi. Suna ba Larabe, duk Laraba mafi yawa suna ɓoye da wani abu a ransu. Waɗansu sun musulunta saboda ganin abin da ya zo da su tsora, kuma sai suna Abubakar da aka zube saƙonsa wanda yake da zauki salimi sosai, kawai sai ya karɓa. Waɗansu kuma halayensa kafin lokacin da ya ce an aiko shi, su suka kalla kamar irin su Nana Khadija radiyallahu anha. Waɗansu kuma abin da suka gani mu'ujiza. Balarabe ya zo da damansa, ya zo ya raice sai ya ba da gaskiya. Aka yi kiran damo, ya ce labbaika wasu adaika manta abudu, ya ce alazi fi sama ya arshuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil ardi sultanuhu wa fil nari iqabuhu fil jannati na'imuhu. Ya fito da tauhidi tsagwaro, ya faɗi inda ikon Allah ke, kowanne hususiyar ikon da take guraren, na al'arshi, na ƙasa, na ruwa, na wuta, na aljanna. Ba rudewa ya ba, sai musulunta. To waɗansu a kirawo bishiya ta taho tana zikiri, ta amince suna na alaihi, ta rubuta sunansa, ya ce ce ne da ta koma. Wani yana su Laraba suna ganin anya wannan ba wani rufa'ida ba ne. Kawai abin da ya zo yana ƙoƙari ne ya gama tattara abubuwansa, in ya kafu ya ɗaga darajar Ƙuraisha da garin Maka kura, wannan suke ta kallo. Amma ran da ya buɗe Maka, ya sami ya gama komai, alayhi salatu wassalamu, ya tasa sahabbansa ranar suka tafi Madina. Da mutan Madina suka fara caya da a gida, sai ce almahaya mahayakun wal mamatu mamatukum, rayuwa ta ku ce, mutuwa ta ku ce, a garin ku zan rayu in rabar duniya. To tun daga ran da ya wannan, duk wanda suke da wani kulli sai suka cire, ce ba wani abu izo yi ba na ƙashin kansa, gaskiya zo da ita. Shine suka dinga biyowa wufudi, suka dinga zuwa a rana ɗaya a samu wafudu 10, wannan su zo, wannan su zo, wannan su zo, wannan su zo. Amma sun zo ba su miƙa wuya ba saboda halin Balarabe, sai an ɗan kwama tukunna sannan su yadda. Akwai wanda suka yi suka zo da wani abu suka ɓoye a bayan masallaci, suka ce a gaya mana me a nan. Sai ce wannan bokanci ne, an ji na zo rushewa, za ku kama wani abu ce faɗa muku, zahiri nake aiki da shi. Ya gama yi musu wannan komai, suka ce abin da ka zo da shi ɗin karanta mana mu ji irinsa. Yana karanta Ƙur'ani sai ya fara hawaye. Tsoron wanda ya aiko kan kake? Ya ce yi, domin ya sa ni ala siraɗin mustaqim, a kai nake jin tsoron ko kaka na goce ba zai ƙyale ni ba. Ya ce shi saka ganna kuka, ya gaya musu. To wannan haka ake da shi alaihissalam. To don haka yanda ya tafi da rayuwar karatu ne. Da aka zo Badar, wawaye masu jin ƙarfi ƙarti suka fito Suka kama sunan Annabi alaihi suka ce akhrij ilaina nuzara ana, fito mana da kininmu wanda muka yi daidai. Mutanen Madina suka wuce ce man antum, suka ce yana wani ya ce ka wuce ba irin ku muke nema ba, ba ƙureshe muke so wanda muka yi kankan kami ƙirji da ƙirji da shi. A mai Annabi alaihi salam sai ce Ali fita, Hamza fita, Ubaida fita, yan gidansu ne su ya tura, mutuwa ce tsargwaro ya ce su fita. To wannan shi ake so mu fahimci gaskiyar da ya zo da ita alaihi salam. Sannan ce ba sa cin sadaka, ba sa cin zakka. Ya ga Asinar Hussein Radar ya ɗauki dabino a hanya, har ya sa a baki sa da cire, ya ce ban sani ba ko na sadaka ne ba a bar shi ci ba. Gaskiyarsa abun yake nuna a farko. Sannan ana so a nuna wa dukkan wanda ya zo da wata hanya ta gaskiya to ya kwatanta wannan, ya kwatanta wannan a zuri'arsa kai ya ɓata su, zan ɓatattu shagwababbu sai wauta, ba sa ganin girman kowa, ba sa wani abu. Wannan ake so mu fahimta. Sannan wa'annan abubuwan da aka ɗora su a kai ɗin ana so mu yi koyi da su, don su kuma sun yadda sun tafi akan wannan, to mu bi su akan haka. Sannan kuma da ka ce a iya kula da su a taimake su, wannan haka yake. In an zo ba sa cin zakka, ba sa cin sadaka, to dole a dinga ba su abin da ya kamata. In a ka'ida ce ta musulunci, gwamnati ta musulunci ce, a da ake ba su grant. Kowa duk wata akwai abin da yake ware a dinga ba shi, ba sai je na kama kama ba. Amma in babu wannan kuma ba wanda suke tanyan su da dukiya, to malamai suka ce ya halatta su karɓi zakka. Wannan shine abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yayewa na mutuncin su. Kaga Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu da mutan Makka suna ta zargi, suna ta zambo, suna zagin Annabi alaihi salam. Sai ce me ya samu mutane suke taimakon addini da rawukansu da dukiyarsu, ba ba sa taimakonsa da harshe? Sai Hassan ya ce mu kake nufi? Saboda su akwai mawaka a cikinsu, irin su Ka'ab ibn Malik, irin su Allah ibn Rawahata da shi Hassan radiyallahu duk suna waƙa. Sai ce ku nake ce to in Allah yadda zan yi maganin su, zan yi amfani da harshe na in musu raga-raga. To da ya azama kuma yana da adifa mai ƙarfi, kuma shi a gurinsa yaƙi ne da ba ranar da wutarsa za ta lafa. To da ya ga haka sai ce to iya hankali, mutan Maka ne a kafirci suke, sun suna yaƙarsa, muddar ka zagi na saboda sai ta taɓa ni, to kuma na Allah zai kare rushe ka, in ka zage su zai taɓa ni. Sai ya sani ce yanda ake wa isga a cikin ɗanyen man shanu haka zan musu, ba zan taɓa nasaba kowa ba. Shi yasa kaga da yana wa Abu Sufyan ibn al-Harisi ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, da ya zo za sai ce ala ablik Abu Sufyan anni fa anta mujawwahun nakhabun hawa'un. Ce ga yawa Abu Sufyan ina cewa kai shirin ne ba inuwa. Yanan ya iya kai shirin ne ba inuwa, ka annasu yufana tara kar ka abda ta kuma musun baka baka da katabus wa abduddari sadar har ima'u, mata ne suke muku jagora iya nan, amma izagi wani abu zai ba. To sau da haka a yanzu wannan shine abun kulawa. Hattara akwai haɗari a cikin wannan. A yanzu mata na gida in kishi ya haɗa su da wacce take jinin Annabi alaihi ba abin da ba za su iya ga mata ba, shi kuma Ubangiji ba zai ƙyale su. Dan in sun zage ta sai ya taba Annabi alaihi salam, kuma ba sai da inda zai karɓe su, wala duniya wala lahira wala sama wala ƙasa, inda Allah ne. Haka zaka gani yan uwan miji sai su fito su taba su, ba abin da ba za a iya yi ba. To duk wanda yi wannan to ya ji ka san ka cikin matsala. In ana son kan mutum yana son kansa da arziki, to sai ja bakinsa ya shiru tsakaninsu da su girmamawa. Amma taba su da taba musu mutunci, kita musu alfarma, hadari ne ba kankani ba. Kuma alama ce ta cewa Annabi alaihi salamu kamar matsayinsa ya sane a cikin zukatan mutane. Amma akwai wannan ba wanda zai haka.
Yasa ko mutum zuwa ya faɗa, ko mutane ba su amince ba, to masu imani ba sa taɓa shi, sai su ci gaba da girmama shi. In tarihi ne baka san kan abun ba, in an dace haka ne Allah ya ga kaga girman Annabi alaihi, in ba haka ba ne kai dai girman Annabi alaihi ka gani dan haka girmama shi. To wannan shine abun kulawa a gurin mu a yanzu. Wannan za mu lura wajen zuri'a mu, mu dora su akan daidai, mu dora su akan kada mu buɗa musu duniya, ita za su yi tafanta mafantame, su ɗauki duk abin da ma ba duniya bace ba su ɗauke shi da kima ba, sannan da ba su girman su, shi ake yi wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambaya yake akan zakka. Yana da motocin haya.
Subhanallah.
Kuma kuɗin da yake juyawa. Haɗawa zai da zafin fidda zakka ko motocin daban kuma zakka kuɗi daban?
To ai kuɗi zai fita musu da zakka. Motocin nasa na sayarwa ne ko ku haya suke daga gari zuwa gari, to ba zai haɗa su a wancan ba, sai dai su ma ya tattara su ya tsara yadda ake musu zakka ta abin da ya shafi kayan haya. Motoci irin na gari da ake yawo cikin gari ana yin haya da su, irin su hayi da sauransu, da kuma irin masu ɗaukan kaya su tafi waɗansu garurruka masu nisa, to wannan ai su kuma zakkarsu tsarinta daban, kamar zakkar noma ake yi, sai dinga tattara su abin da suka kawo a wata ne ko a mako ne ko a wata uku ne, sai ya lissafi ya fidda dukkanin abubuwan buƙata na motocin, na bugun gyara, da canje-canjen abin da za a yi, da kuɗin takardu da za a canja musu, duk ya sa su a cikin lissafi. Sannan da abin da ya shafi masu tuka motar da shi ko bukatunsa, in ya wawware su, to shi kenan abin da ya saura sai a fidda 1 bisa 10. Haka ake kuɗinsa wancan kuma ya fidda su. Amma da sayarwa yake, a zo a siya a sayar, in ya zo lissafi abu kuɗin abu guda ɗaya zai yi kawai, da su da wannan ɗin da zai sa su a lissafi. Su kuma in ya gama, amma fa duk ran da ya sai da kowace, to zakatul mota kirci zai ɗauki motarsa ya sai da ita miliyan 40, miliyan 50, to sai ya fidda zakar shekara ɗaya a kanta kafin ya sarrafa kuɗin. Shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ko da irin na hawa ne haka, na riƙo da wadata.
A na riko da wadata wa ce zakka akan sa? Ai ba a yi. Ƙwarai kuwa, motoci na riko da wadata, na hawa na buƙatar ka da mutan gida, ai ba abu zakka aka yi. Eh, kuma kayan kwalliyar mata ne, suna da gwalagwalai manya-manya masu tsada, inda yasa suke ana biki su sako su saka su burge su ɗau hoto, to wannan ba sai an musu zakka ba. Amma an siya ne, in wata ta gani tana so za a sayar mata, a sake siyo in zakka ta zo sai an fitar. Eh, amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.